Dakata. Tun ba yanzu ba, nai ne da ke mai aure mu rufa junan mu asiri. Amma kika ki. Kika nuna min cewar ke ɗan sanda kike so. Yanzu gashi kin je kin aure shi kuma kin zo wurina kina buƙatar na taimake ki. Wanne irin taimako kike so ne miki?
Kana ajiye a cikin zuciyata, shi yasa na zo neman taimako a gurinka, na san za ka taimaka min.
Ni yanzu babu wani taimako da zan iya miki. Taimako ɗaya ne kawai na san zan iya miki. Zan iya ɗaukar abinci na baki, ko kuma idan kina da buƙatar wani abu zan iya miki. Amma baya da wannan babu wani abu da zan iya miki. Yanzu haka daga wajen aiki na dawo na gaji, ina so in je in cire kayana ne in kwanta in huta, zan ci abinci. Dan Allah ki bar ni haka.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda, kurɗi bai fansa.
Ina gani barin garin nan kawai zan yi.
Ki bar gari ki je ina?
Ban san inda zan je ba.
Barin gari ai ba naki ba ne, ba inda za ki je.
Gwanda na bar garin nan, wannan tsananin da nake a ciki.
Ki haƙuri. Ba inda za ki. Za mu sanya za mu yi.
Bari na je, na tabbata idan mun haɗu da shi zan samu wani abu a hannunsa.
To, kina ga za a dace? To shikenan. Ina jiran ki a nan.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Shi yasa ba zan taɓa mantawa da kai ba. Na san duk daren daɗewa za ka zamo mijina, ni kuma zan zamo matarka. Za ka tafi, ni magana ba ka ban ansar magana.
Zan baki amsa, amma ba yanzu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah shi yake kira. Hello? Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, neman kuɗin muka fito yi yanzu, insha Allahu za a kawo maka. Kai haƙuri dan Allah. Eh, insha Allahu za a kawo maka, mu ma yanzu mun fito ne neman kuɗin ɗin, kai haƙuri. Ka ƙara haƙuri dai. Ah, an dace?
An dace, ya ba mu 2,000.
To, kin ga yanzu mai 600 nan ma yanzu ya kira ni. Mu je yanzu mu tashi mu kai masa kuɗinsa. Sauran kuɗin mu je mu siya shinkafa ta Hausa. Mudu ɗaya. Mu siya mai. Kai ko da yayi za mu ci wannan shinkafa. Mu za mu dafa ta mu ci. Kin gane abin da za a yi? To, shikenan, alhamdulillah, mu je.
Abokina, ai shi yasa nake ta baka shawari akan magana. Ka bar layin zaurawan nan.
Ka nemi budurwa tsaleliya, Alhaji. Allah wallahi. A to yaushe da ka tsaya kai kuwa?
Allah.
Allah wallahi. Ai na gaya ma ka samu budurwa yar shekara 19, 20, 21. A to me da ka yi da bazaura yar 50? Allah.
To ai ni abin da na gani ina so zan yi koyi ga fiyayyen halitta ne. Shi yasa nake so na auri bazawara, ba wai wani abu ba ne.
Eh to ka ce wani abu, shi koyi da ma'aiki abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Amma kuma yanayin zamanin da aka duba. Saboda baka san wani ciwo ta taho da shi ba ko kuma wani abun tsiya ta je ta taho da shi ba. Ya kamata ka yi bincike akan haka. Ko ya ka gani?
Amma fa maganar ka haka ne. Matan wayannan zamanin sai a hankali. Ba kamar matan baya ba ne masu nagarta. To shikenan. Zan duba wannan magana taka, abokina.
Amma abin da nake so ka sani shine, ka san su matan wancan zamanin mata ne masu inganci, masu nagarta. Amma ka ga wannan mata na wannan zamanin namu, gaskiya akwai matuƙar matsala sosai. Amma ni ba zan hana ka ba. Amma dai gaskiya ya kamata ka yi bincike.
Zan ɗan duba ne, zan yi tunani a kai.
Kai bari ka ji, bari in fito ma a mutum ma gwango. Kawai shawarin gaskiya zan baka, kawai ba za ka auri bazaura ba. In dai ni abokinka ne mai gaya ma ka ji. In kuma ta raba ne to sai in sani.
To ai shi komai na rayuwa akan duba ne, idan kai abu a yanzu ka hango me zai iya faruwa a gaba.
Eh gaskiya ne, kuma haka ne.
Tunda ka bani shawara na ce zan duba, zan duba. Gaba zan ɗau shawaran ka ba ma ba za mu zauna ba har mu tattauna wannan magana.
Baji to ni bari in je in sayi data.
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan, na gode.
To dai ka ji wannan abun shine yake tafi da ni. Ka san darajar 'ya mace gidan mijinta.
Haka ne. Kamar kuma da na sha faɗa miki a baya. Zan iya taimakon ki kowane irin taimako kike buƙata. Amma maganar aure tsakanina da ke babu ita. Ki yi haƙuri ki jira mijinki ya dawo sannan ya mai da ki.
Ya za a yi ka gaya min wannan zancen? Ya kamata ka tausaya min, ka duba halin da nake ciki. Kai kaɗai ne na san za ka iya taimako na.
Haka ne, dama Hausa sun ce gaskiya ɗaci gare ta. Ya kamata ki tsaya ki saurare ni. Duk faɗin unguwar nan ba wacce na gani na ce ni ina so sai ke. Kuma ina son ki ne da aure. Amma na zo sai wahalar da ni kike yi.
Kai, ka dube ni ka gani, ni na maka kala da matar da zaka aura? To bari in gaya maka. Zan baka shawara ka je ka nemi matar da zaka aura tun guri bai ƙure maka ba, dan ni ba sa'arka bace.
Duk shawarar da kike bani ina ɗauka, amma wannan ba zan ɗauka ba, sabida ba zan auri abin da zuciyata ba ta so ba. Kin san shi aure ana yin sa ne bisa yarda da zuciyoyi.
Haka kika ce? To shikenan. Me ya tsaye da kenan, tunanin me kike yi?
Ina tunanin mijina. Zuciyata tana gaya min zai dawo.
Zai dawo. Kamar ya zai dawo?
Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda.
Zai dawo.
Kurɗi bai fansa. Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda, kurɗi bai fansa. Idan rai yayi hali sai a jajanta, tsanani in yi tsanani sai a maganta. Mai zancen zuci sai ya inganta, mai kyawun hali ba shi yin keta. Mutuwa dai mun san farilla ce, gaskiya ko ɗaya ce ba ta canjawa. Matar ɗan sanda rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin sura. Mai imani shi ɗai ke yarda, kowa dai ya san fata ce ganda. Matar ɗan sanda.